Ta'adda sun kai hari garin Monguno da sanyin safiyar Talatar da ta gabata. Garin na Monguno mai nisan kilomita 130 daga arewa maso gabashin babban birnin jihar Maiduguri. Garin dai yana ɗaya daga cikin manyan garuruwan da yake da cibiyoyin jami'an tsaro da ma gidajen jami'ai da sansanin 'yan gudun hijira a arewacin Borno. Sai dai kawo yanzu babu takamaiman mutanen da harin ya shafa. A gefe guda kuma, hukumar Red Cross ta bayyana cewar tana jinyar mutum uku, ciki har da ƙaramin yaro ɗan shekara 5 wanda harin ya ritsa da su. An dai kai wannan hari ne misalin ƙarfe 4 na asuba, sai dai majiyoyin tsaro sun shaida cewa harin bai ta'azzara ba idan aka kwatanta da harin Janairun bara, saboda 'yan ta'addan ba su da yawa. Shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta Red Cross, wato Eloi Filion, ya bayyana cewar ƙungiyar tana jinyar mutum uku, ciki har da yaro ɗan shekara 5, kamar yadda wani mawallafi ya wallafa a shafinsa na Twitter. Majiyarmu ta rawaito cewa garin da aka kai harin, wato Monguno, gari ne na mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro, wato Baba Gana Monguno. Sai dai kawo yanzu babu wata ƙungiya da ta bayyana kanta a matsayin wanda suka kai wannan hari na ta'addanci. To, kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan Arewa Royal Star TV tare da ni Hajara Suleiman.